أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yawa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wato Fararen Darare. Kuma kada dai a manta, wannan shiri yana zuwa muku ne daga wannan tasha taku mai albarka, wato Alwilaya TV Hausa. Ko da yake yau shiri ne na musamman don wato cikar waƙe a kwana 800, ko in ce kwana 800 Malam Zakzaki yana tsare. Insha Allahu yau ma dan uwanku Abbas Ladan Magaji ne ke gabatar da shirin. Sai kuma wato bakon namu wanda insha Allah shine zai mana fashin baki a wannan zauren, shine Malam Mustapha Muhammad Ahmad. Malam, barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. Yawa masu kallon mu, insha Allah kamar yadda aka saba, kafin mu shige cikin shirin kai tsaye, ga wannan saƙon, ku biyo mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To, yawa masu kallon mu, kamar yadda aka saba insha Allah, kuma kamar yadda muka faɗa muku, shiri ne na musamman. Hakanan insha Allahu kamar yadda muka saba a cikin zauren namu akwai baki wanda insha Allahu za mu tattauna da su. Kuma akwai barista wato Isaac Adam, wanda ya kasance ɗaya ne daga cikin lauyoyi wanda suke ta fafutukar wato kare wato wannan hakkoki na yan uwa, ko in ce kare haƙƙi na Malam Zakzaki baki ɗaya da dukkanin sauran yan uwa. Insha Allahu mun sami malam wato barista Isaac Adam, za mu ji ta bakinsa kuma dukkanin abubuwan da suka wakana, musamman ma a zuwa ko wato kotuna da aka yi dangane da kakama yan uwa da aka yi. To insha Allah kafin mu same shi, bari mu juya wurin malam mu ji me malam zai ce mana. Allah shiga wata malam, kamar yadda wato duniya ta sani kuma kowa ya sani, irin wato ana kwana 800 kenan da ya kasance Malam Zakzaki yana tsare, kuma har yanzu ba dai wani labari, kuma gwamnati ta ƙi bin umarnin kotu wanda kotu ta bata umarni da ta saki malam kuma a biya shi diya. Me za ka ce mana dangane da wannan lamari?
To, assalamu alaikum karo na biyu jama'a, barkanmu da haɗuwa a cikin wannan shiri na tunawa da kwana 800 da ɗoriya da wannan zalunci da aka yi mana a Zaria. Insha Allahul azim za mu yi ƙoƙarin tattaunawa kan abubuwan da suka ɗan faru daga wancan lokaci, duk da yake an sha magana ba ni ba wurare daban-daban, yan uwa ana ta bakin ƙoƙari domin iya wasu na fashin baki, wasu kuma na ta ƙoƙarin da isar da saƙon Yawa, wannan zalunci wanda aka yi mana, wanda kuma har yanzu waɗanda suka aikata waɗannan abubuwa ɗin sun kasa zuwa ko kuma sun kasa kare kansu dangane da wannan al'amari ɗin, wannan hali na dabbobi da suka aikata.
Wato shi wannan saƙo kenan.
Cewa Malam Abbas, duk da yake ban cika son kila in fara magana ba, ko za mu samu barista, akwai abubuwa da za mu so mu ɗan tattauna kansu da wanda suka shafi su ɓangare na 'yan uwa ɗin wanda ake harka islamiyya da su, sannan kuma da kuma ita hukuma ɗin da dai sauran abubuwan da suka sawwaka wanda za mu iya tattaunawa dangane da shi wannan al'amari ɗin na ganin cewa yau muna kwana 805 da wannan ta'addanci da aka yi na Zaria. Cewa tsawon wannan kwanaki 805 da aka yi Malam Zakzaki yana tsare, Tare da ɗaukacin mafiya yawan almajiran shi da kuma shuhada da aka samu, shahidai da yawan gaske waɗanda aka samu, wanda gwamnati ta iya bayyana cewa gwamnatin jihar Kaduna cewa ta rufe mutum 347, waɗanda suka iya faɗi kenan, wanda mun san cewa wannan adadi ɗin ba adadin gaskiya ba ne, kuma kila akwai kuskure ma mu riƙa tafiya bisa wannan adadi.
Na'am. 340. Haka. Haka ne. Haka.
Ya kamata ko da za mu kawo adadin mutum 300 da wani abu, mu ce adadin da gwamnati ta ba da.
Da gwamnati ta ba da ƙwarai.
Bai kamata mu mu zauna bisa wannan adadi ɗin ba.
Haka ne ƙwarai da gaske.
Yawwa, cewa an yi wannan ta'addanci ɗin, sun kuma rufe waɗannan mutane da suka kira mutum 347 a cikin rami ɗaya, suka rufe su ba tare da sun yi la'akari da cewa waɗannan mutane dukansu musulmi ba ne.
Rami ɗaya.
Banda musulmi ne, sannan akwai mata daga cikinsu, akwai yara ƙanana daga cikinsu, wasu ma ana da yaƙinin suna da ransu, wato ba su riga suka cika ba, aka jefa su wannan rami ɗin suka rufe su baki ɗaya.
Da ƙwarai da gaske. Na'am. Haka.
Ba tare da sun yi la'akari na kiyaye haƙƙin ɗan adam farko, ba magana addini ba, haƙƙi na su mutane ne, 'yan ƙasa ne waɗanda kuma sun cancanci da a yi masu gata na duk irin gatan da ake ma ɗan ƙasa, saboda ba makami suka ɗauka suka yaƙi wani ba, ba cin amana ƙasa suka yi ba, babu abin da suka yi wanda ya saba ma wannan dokar ƙasa ɗin da suka cancanci wannan aiki na ta'addanci da ita wannan hukuma ɗin ta yi.
Ɗan adam ba. Haka. Na'am. Haka ne. Na'am. Haka ne.
Abu wanda yake ci gaba da ɗaure wa mutane kai, Malam Abbas, shine dangane da wannan kwana 805 ɗin da muke ciki, shine yadda gwamnatin Najeriya ƙarƙashin shugaba Buhari suka rufe idonsu daga sauraron dukkan wani murya da za ta fito daga cikin ƙasa ne ko wajen ƙasa.
Na'am. Na'am. Ko daga waje haka.
Kowace irin murya waɗannan mutanen sun rufe kunnuwansu kuma sun rufe idanunsu da su saurari wannan al'amari ɗin.
Haka.
Dole mutane mu tashi mu yi bincike, shin menene shugaba Buhari yake amfana na ci gaba da tsare jagora? Dole akwai wani abu wanda yake a ƙasa wanda ya kamata mutane su tashi su bincika su gano meye dalilin shi bancin yayi wannan ta'addancin.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Sannan dokar da ya tura waɗannan mutanen wanda ake kira sojoji suka yi amfani da ƙarfi suka danne almajiran Malam Zakzaki suka kashe su, cewa sun ita wannan doka ɗin ta ba su umarni, duk da yake babu doka a Najeriya, kila kada ya kasance ya zama mutane sun fahimci ba daidai ba.
Haka. Haka ne.
Babu wata doka da ta ba su umarni na cewa su je su yi wannan abin da suka yi a Zaria.
Haka ne.
Babu wata doka da ta ba su umarni na su je su yi abin da suka yi a Kaduna.
Haka.
Babu wata doka da ta ba su umarni na abin da suka yi a Sokoto.
Na'am.
Babu wani doka da ta ba su umarni na abin da suka yi a Kano.
Haka ne.
Babu wata doka da ta ba su umarni na abin da suka yi a Funtuwar Katsina da sauran wurare daban-daban.
Haka ne. Da sauran wurare. Haka ne. Dama wato san ransu ne kawai suke.
Yawa, san ransu ne, kamar yadda na sha faɗi na cewa duk sanda ka ga shugabanni a Najeriya da sauran wasu mutane da suke magana ko suke faɗa a ji a cikin mulki suna ihu suna kuwa an taka doka, to ka bincika wannan dokar ko in tana da gaske ce doka ce, to ta dace da tsarin ransu.
Na'am. Da na'am. Wato akwai wani amfani da suke da ita.
Akwai wani amfanuwa da za su yi da wannan abin da shi yasa sai su zaluko ta.
Haka ne.
Amma dukkan doka wadda ta shafe abin da yake son rai ne daga wurinsu, to ba za su bi ta ba.
Haka ne.
Kuma wannan wani abu ne wanda yake faruwa muna gani, ba wanda zai iya cewa mun ma gwamnatin nan sharri ko ƙazafi, cewa dokar ƙasa ta ba su dama na cewa su saki malam, suka ba su waɗannan kwanaki, adadin kwanaki 40 na cewa a saki malam, wato ƙasa da kwanaki 50 su gama duk shirin da za su yi, su saki wannan bawan Allah, su je su kai shi inda yake so.
Haka ne. 45. Haka. Haka.
Asarar da suka yi mai, wato ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata mutane su fahimta shine cewa malam ba ya taka doka ba ne, shine cewa su fahimci cewa kotu da ta tabbatar da cewa asarar da aka yi ma malam ta gida, to a biya. Wal'alla kafin kuma a biyo bahasin cewa sai sun biya mu diyyar jinanenmu da suka zubar, sai sun biya mu diyya ta abin da dukiyoyi wanda ya shafi Husainiya, wanda ya shafi Hudiya Islamic Center, wanda ya shafi dan maga abin nan ya sunanta, Dambo wancan Darul Rahma, su biya mu.
Islamic Center da Darul Rahma. Na'am.
Sannan rayukan mu da suka zubar, ɓannar da suka yi mu a Zaria ne, a Kaduna ne, duk inda suka zubar mama da dukiya ko rayukan mu, dole mu bi ba mu.
Wato kan ɓannar da suka yi. Na'am.
Dokar ƙasa ta ba mu wannan yanci din.
Haka ne.
Duk da yake shi abin da ya shafi wannan dokar ƙasa din, ban san ko barista na bisa layi ba.
Eh, ina ganin barista, amma dai tukuna.
Ok, to duk da yake shi abin da ya shafi wannan magana cewa muna dole mu bi kadin haƙƙinmu a kotuna kamar yadda dokar ƙasa ta tanada.
Okay. Na'am.
Gwamnatin nan ta yi ƙoƙari ta tanadi wasu mutane da suke kiran kansu malamai, wanda sun yi ta ƙoƙarin dole sai sun maida Na.
To ina tunanin muna tare da barista haka insha Allah. To amma kamar alamun wayar barista ɗin ta sake katsewa. To insha Allah mun samu barista, amma wayar nashi ta sake katsewa. Insha Allah muna fata in mun same shi za ku ji mu da shi da kuma bayanan da zai mana insha Allah ta'ala. To Allah shiga Na'am.
Na Malam Abbas, ina magana cewa dangane da abin nan bin haƙƙinmu a kotuna da yadda dokar ƙasa ta tanadan mana, wanda yake wajibinmu ne mu bi.
Haka. Haka ne.
Gwamnati ta yi ƙoƙarin ta tanadi wasu malamai 'yan barandanta wanda suka kira kansu su malamai ne, cewa tunda akwai manufar da gwamnati ta san idan muka je kotu dole za mu kada su, saboda babu wani abun da muka taka na doka Wanda muka taka na cewa mun saba wa dokar ƙasa.
Haka. Haka. Na'am. Saboda daman ba gaskiya suka taka ba, na'am. Haka.
Gwamnatin Kaduna da gwamnatin tarayya wanda suna da aiki ne kafaɗa da kafaɗa, amma shi wancan da ya fi kowa zaƙewa, gwamnan Kaduna, shine cewa ya yi ƙoƙari ya mai da harka islamiyya a matsayin ƙungiya. Sai suka samar da wasu mutane waɗanda za su yi musu wannan aikin, cewa dole waɗannan mutanen su tirsasa 'yan uwa, 'yan uwa su yadda cewa su sunansu ƙungiya, sai a musu rijista.
Haka ne.
Waɗannan mutanen sun dinga aiki ne, sun ta aiki, sun ta aiki, ba su samu nasara ba.
Na'am. Haka.
Yau su bullo ta nan su ga hanyar ba mai fita ba ce, gobe su fito ta nan su ga hanyar ba mai fita ba ce.
Na'am. Haka.
Har yanzu kuma suna bisa kan bakansu na cewa dole harka islamiyya sai sun maida ta a matsayin ƙungiya, saboda mi su suna bisa nizami na ƙungiya.
Haka. Haka ne.
Yayin da kuka koma ƙungiya kuna buƙatar gwamnati taimako rijista.
Taimako rijista, haka ne.
To lokacin da kuka je wannan rijista din, wannan gwamnatin za ta ce ba za ta ba ku rijista ba. Kenan zai kasance duk ayyukan da za ku gabatar, yana da kyau mutane da kyau su fahimci wannan makircin da assasa waɗancan mutanen a bayan fage da sunan su yi amfani da su wurin cewa dole 'yan uwa su amsa cewa su ƙungiya ne.
Na'am. Haka ne.
To wannan ɗaya daga cikin makircin kenan. Wato lokacin da ka je a yi maka rijista, sai gwamnati ta ce ba zan maka rijista ba saboda ban yarda da wannan ƙungiya ba, ko kuma zan maka rijista amma a bisa sharaɗin kaza, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza.
Bai da Na'am. Ƙwarai da gaske.
To lokacin da ka ƙi karɓa.
Ok, to ina tunanin muna tare da barista haka insha Allah.
Na.
To yan muna tunanin mun samu barista kuma insha Allah za mu ji daga wurinsa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barista, barka da warhaka, ya ƙoƙari, ya ayyuka? Barista.
Muna jin ku.
Yawa, ya ƙoƙari, ya ayyuka?
To alhamdulillah.
To masha Allah. To barista, kamar yadda ya kasance a 'yan satuttuka da suka wuce an shiga kotu dangane da wato 'yan uwa da aka kakkama wurin muzahara Free Zakzaki a birnin Abuja. To da mu da masu kallo za mu so mu ji yaya me yawa kana a wayannan kotuna da aka shiga.
To alhamdulillah, kamar yadda aka sani dai an kama su yan uwa almajiran Malam Zakzaki sakamakon muzahara da aka yi ta ko ake kan yi ma ta wato neman sakin su Malam Hafizahullah. Saboda haka a wancan lokaci sai zama su gwamnati sun sa 'yan sanda sun kama mutane. So Aka uwa kotu aka ba da belin su.
Haka.
To bayan an ba da beli, an sa ranar da za a ci gaba da kes. To wasu daga cikin ranakun da aka sa cewa za a ci gaba da kes sun zo, misali kamar an shiga a waɗanda aka ba da belin su kuma aka sa ranar da za a koma a ci gaba da kes. Misali akwai a kowace kashi uku, akwai mutum 19 da aka koma waɗanda kotu ta kori ƙararsu, akwai mutum 39 da aka koma su ma waɗanda ya zama na ba su zo don ba su zo gabaki ɗaya ba, sai ya zama na an ɗaga maimakon inda sun zo gaba ɗaya. Tun da shi ɗan su bai zo ba ko ba ta ƙasa a ɓangaren gwamnati ba, da ya kamata ne sai mu amma tun da sakamakon sun ba wasu su ba, sakamakon suna nesa, a sun zama da ke ta zuwa ranar a 5 ga wata na gobe.
Haka.
Can daga wata kuma a ranar a sati da wuce shi ma an shiga Akwai wanda aka da su aka sa ranar 21 su dawo.
Layin barista baya da kyau.
Don haka ranar 21 da ta zo na satin nan da ya wuce, aka ya zama na ɗan uwa suna nan, mu ma lauyoyin su muna nan. Don haka sai ya zama na ta ɓangaren ita jahili, a ɓangaren su masu complain, wato yan sanda ko lauyan gwamnati ya zama bai zo ba.
Haka.
Saboda haka sai muka roƙi kotu, muka making oral application cewa muka amfani cewa a ƙarƙashin doka ta 351 na, wato sashi na 351 na dokar da ake kira Administration of Criminal Justice Act, sai muka ce muna roƙon kotu ta yi amfani da wannan abin da wannan sashi ya faɗa don a kori ƙaran. Sashin yana cewa ne idan aka ba da belin mutum, sai zamana za a dawo, an sa wata rana da za a dawo a ci gaba da yin kes.
Haka.
Sai ya zama na ranar da aka dawo, wanda ake tuhuma ya zo a sai kuɗi da lauyansa, sai kuma ya zama da shi wanda yake kara, wanda yake gabatar da kara bai zo ba, to za a iya roƙar kotu ta kori kes ɗin a saboda abin da ake kira lack of diligent prosecution, wato ma'ana akwai sakaci daga ɓangaren su gwamnati kenan.
Haka.
To haka muka application cewa kotu ta kori karan, kuma kotu ta amsa roƙonmu ta kori karan.
Haka ne.
To wannan shine abin da ya faru a ranar 21 na wannan watan da muke ciki da kuma ranar 19.
Na.
Ko na ranar 21 kenan. Ranar 19, sakamakon su ma 'yan uwa ba su zo ga baki ɗayansu ba. Sai ya zama na dole sai daga aka yi, duk da cewa ta ɓangaren gwamnati prosecutor ɗin su zo ba, amma tun da ma uwa ba su zo ga baki ɗaya ba, sai ya zama na dole sai ɗagawa aka yi zuwa wata rana, aka ɗaga zuwa 5 ga watan gobe. Wannan shi ne.
Haka ne. To barista, kamar su waɗannan wanda kotu ta sallame su a ranar 21 ɗin, adadinsu su nawa ne?
Yawa, su biyu ne.
Su biyu ne.
Waɗanda kotu ta sallame su a ranar 21 ga watan nan da muke ciki.
Haka ne.
Sai kuma wancan sati 2 ba, su kuma su 19.
Su 19 ne.
Kuma waɗanda ba a sallama, waɗanda ya kamata a sallame su a sakamakon ba su zo gaba ɗaya ba, domin a ka'ida ana son a tabbatar ta ɓangaren hukuma kun cika, kun kammala, duk adadin ku kun zo, to sannan sai a duba to ta ɓangaren gwamnati ya mai gabatar da ƙara bai zo ba, eh bai zo ba, to wannan kotu ta ce eh to lallai akwai sakaci daga gare shi, saboda haka idan kuka yi application, kuka nemi a kori case, tana iya sai ta kori case ɗin. To amma sai zama mu ma ta ɓangaren mu yan waɗin ba a zo gaba ɗaya ba, sai zama kaman kusan rabi ne suka zo, rabi ba su zo ba. To don haka sai zama na kawai sai ɗagawa aka yi, aka sa ranar 5 ga watan gobe.
To barista, kana ganin shi ma rashin halarta da 'yan uwa ba su yi ba, su kuma sakaci ne koko me ya kawo haka? Koko su 'yan uwan ba su sani ba ne?
To.
Lalle dai yan uwa sun sani, don a ranar da aka wani kuma mun ta tuna musu cewa rana kaza ne za a koma, rana kaza ne. Sannan kuma mun ta ɗaukar misali contact ɗin mutum, kai wani, ana so a ina ne garin ku, gari kaza, ana so a same ka, ya za a yi? Sai ya ba da lambar wayan sa ko lambar wayan misali wakilin yan uwa na garin su ko wani abu kama da haka. Sannan kuma mun ta tun ya rage kamar kwana 7 zuwa 8 haka, mun ta sake cewa a tuna ma yan uwa, a tuna ma yan uwa. Domin misali kamar a ranar Laraban nan mai zuwa akwai ranar 28 kenan, akwai yan uwan da za su dawo. Tun jiya muke ta tun ran shekaran jiya can, yau kwana 3 kenan, muke ta ƙoƙarin cewa a tuna musu, a tuna ma yan uwa, saboda wanda suke nesa su ƙoƙari su zo, wanda yake nesa kada yake sai a ranar hutu, sai to ya rage, misali ana gobe za a yi kes din, sai to ya zo ya kwana. Su wannan shine matakin da muke ɗauka.
Haka ne. To barista, kasantuwar daman zuwa kotun da aka yi, duk da cewa su 'yan sanda ɗin ba su zo ba dai an sallami wannan ƙara. Kuma kamar yadda lauyoyi suka sha faɗa cewa daman shi wannan kamun suna yin sa ne bisa san rai ba bisa doka ba. To ya kake ganin shi wannan al'amari in ya kasance wa'annan 'yan sanda sun ci gaba da irin wannan abubuwan da suke yi? Ko a matsayin ku na lauyoyi, wani mataki ne za ku iya ɗauka nan gaba?
To a yanzu haka ma akwai matakan da ake ɗauka. Misali, ba zan so in yi magana mai zurfi akan matakan da ake ƙoƙarin a ɗauka ba, amma dai an shigar da ƙara akan ana ƙaran su, a misali hukumar 'yan sanda, ana ƙaran kwamishinan 'yan sanda na Abuja, ana ƙaran CIG, ana ƙaran su a kan tauye ma 'yan uwa haƙƙi na su yi zanga-zanga ta lumana, saboda kowa ya tabbatar cewa 'yan uwa suna yin zanga-zanga ne, zanga-zanga ce ta lumana, ba ta hayaniya ko ta hargitsi ba.
Haka.
So don haka ne ya zama na abin da suka yi, sai aka ɗauki matakin kai su ƙara gaban kotu domin kotu ta yi hukunci, don sun tauye mana haƙƙinmu, sun tauye ma 'yan uwa haƙƙinsu. So ya kamata kuma doka ta ƙasa, constitution ya ce a ba mutum haƙƙinsa ya yi addininsa yadda ya ga dama, kada a tauye mishi haƙƙin shi. A zanga-zanga, cikin haƙƙoƙin da 'yan ƙasa suke da shi wanda constitution musamman chapter 4 suka ambata baro-baro, shine hadda zanga-zangar lumana. Don haka yan uwa zanga-zanga da suke ta lumana ce, don haka ba zai yiwu a hana su yin wannan zanga-zanga ta lumana ba. Don kuma suka fito suka zanga-zanga ta lumana, ya zama da an ɗauki wani mataki a kansu, to lalle za su iya yin kara. Kuma hakan aka yi, yan uwa sun shigar da kara, suna karar shi wato aiki da kuma kwamishinan 'yan sanda na Abuja.
Haka ne. To barista, kamar yadda ya kasance yanzu a duniya ake faɗi cewa wato hukumar Najeriya an yi mata shaida na wurin bin doka ko wurin bin umarni in kotu ta ba da umarni. Shin kana ganin in har hakan ta kasance, yaya, wani mataki kuma za ku ɗauka nan gaba?
Kace an yi mata shaida kan bin umarnin ko bin umarni?
Rashin bin umarni.
Rashin bin umarni.
Rashin bin umarnin kotu, kamar yadda a baya haka suka sha faruwa, an yi ma gwamnatin Najeriya shaida na rashin bin umarnin kotu. Shin in ya kasance hakan ma ga wannan ƙara da aka shigar ko za a shigar, in hakan ma ya faru, wani mataki za ku ɗauka?
To ita gwamnati ita ce ta kafa kotu. Kotunan nan da 'yan uwa suke kai ƙara kotun ta ne.
Haka.
Don haka idan kotun gwamnati a ta yanke hukunci cewa a yi kaza, sai zama gwamnati ba ta ba, to yin hakan yana jawo wato rushewan gwamnati. Na farko, yin hakan, kin bin dokar ta ɓangaren yan uwa ci nasara ne, ci nasara ce babba. Domin na farko dai an su ta ɓangaren gwamnati an kada su, An yanke musu uzuri, an je kotun su, sun kotu ta yanke hukunci ta ce a yi kaza, sun ƙi. Su kuma ta ɓangaren su, rashin kin bin dokan illa ne a gare su, domin yana sa al'umman ƙasa a hankali a hankali su gane kuma su zo su yi musu tawaye. Rashin bin doka ga gwamnati lalle zai iya janyo resolution, zai iya janyo al'umma su yi bore. Idan ya zamana gwamnati, kotu za ta yanke hukunci ta ce kaza, sai gwamnati ta yi mursisi ta kibi, to yin hakan yana janyo rushewar gwamnati, yana nakasu ne ga gwamnati.
Haka ne. To barista, daga ƙarshe wane kira za ka yi musamman ma su ga 'yan uwa wanda ya kasance da sun halarci kotu a wato ranar 19, da kila su ma wayannan 'yan uwan an kasance an yi watsi da wannan shari'a din, amma rashin halartar su sai ya kasance dole aka ɗaga? Wane kira za ka yi gare su?
To, kiran mu dai shine abin da muka saba gaya musu cewa na farko su daure su dawo. Idan an ce an ba da belin ka, ka dawo rana kaza, ba yana nufin in ka zo riƙe kaza a yi ba, kana nan a beli. Idan ka dawo za a ci gaba da yin kes ne. Idan aka kes aka gama, a sallame ka, ka koma gida, ba riƙe ka ba. Kuma yan uwa ma su sani abin da ake tuhumar su da shi ba wani babban laifi ba ne, bailable offense, ma'ana ƙaramin abu ne, amma misali a zargin ma da ake, ƙaramin zargi ne tunda Ba su aikata ba.
Ƙaramin zargi ne haka.
Don haka idan ma misali aka ci gaba da kes ɗin, ko da su ta ɓangaren 'yan sanda ko prosecutor sun ci gaba da zuwa ana yin kes, to ba za su iya kawo shaidu ba, tunda yan uwa ba su amsa ba, su kuma ba za su iya proving ba, ba za su iya kawo, ma'ana ba za su iya kawo shaidun da za su
su tabbatar da wannan ba. Haka ne.
Don haka yan uwa su zo, ko da ma misali ba a kori kes ɗin ba, ko su ba su kori kes ɗin ba, to su kuma ba za su iya proving kes ɗin su ce lalle ga shaidun su, ga hujjoji kwarara da suke da su ba, wanda zai sa a kama yan da hukunci da cewa sun aikata wannan laifin ba. Ballantana ma a zamanin nan ne yanzu su ɗan sandan ma ba ma su sai ka ga kila ranar ma da za a shiga ba ma sa iya tunawa cewa yau za a shiga kotu, saboda al'amuran da su jahiliya suka naga musu, abubuwa sun musu yawa, aiki ya musu yawa, sun zama much busy, kuma ya ka ta complain, korafi da dama ta ɓangaren su prosecutor na su jahiliya din. Don haka sai ka ga an sa ranar kes ɗin, mu muna bibiye da ranar da za a shiga kotu, amma su sai ka ji sun manta ma. So don haka yan uwa su daure su dawo su zo, ba wani abu ba ne. In ta ɓangaren mu muna son lallai zama yan uwa sun zo suna nan. A ta ɓangaren gwamnati, in prosecutor bai zo ba, to za mu mika application, oral application, cewa kori case din. In kuma prosecutor ma ya zo, to ba zai iya proving cewa, ba zai kawo shaidun cewa ɗan uwa sun aikata wannan laifin ba.
Haka ne.
Wannan shi ne, yan uwa su yi ƙoƙari su zo. Kamar yanzu ranar Laraba mai zuwa, nan da kwana 3 akwai case, ranar 28 ga wannan wata akwai case, ranar 1 ma ga watan gobe, kwana 4 masu zuwa shi ma akwai case, ranar 5 akwai, ranar 6 ma akwai.
Haka ne. To insha Allah barista, na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Insha Allah sai wani lokaci kuma insha Allah. Yawa masu kallon mu, muna fatan da ana tare da mu. Kada dai a manta ana tare da wannan tasha ta kuma albarka, wato Alwilaya TV Hausa, kuma a cikin wannan shirin naku mai tarin muhimmanci, wato Fararen Darare. Kuma kamar yadda muka faɗa kuka kuma kuke gani, mun faɗa yau shiri ne na musamman da wanda ya kasance cewa muna cika kwana 800 wanda ya kasance da ita wannan waƙiya da ya kwana 800 da 'yan kai ne ma, wanda ya kasance ana cika wannan waƙiya ko da kuma tsare Malam Zakzaki da ake duk da cewa ko ya saba wa ka'ida, kotu ta ba da umarni a sallame shi, wanda har yanzu sun ƙi saki ɗin. To insha Allah kamar yadda muka gani kuma muna tare da wato babban bakon mu a wannan zauren wanda yake mana fashin baki. To insha Allah kafin mu juya ga babban bakon, tun da lokacin zuwa hutu yayi, za mu tafi hutu, in mun dawo kuma za mu dora daga inda muka tsaya. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu.
Gaskiya ɗaci gare ta, haka suna ta gabata, annabawa sun wahalta, Wanda duk kuma ya riƙe ta, shi ma sai ya wahalta. Magana ɗaya za mu furta, mu a sako mana malaminmu.
Gaskiya ɗaci gare ta, haka sunna ta gabata, annabawa sun wahalta, wanda duk kuma ya riƙe ta, shi ma sai ya wahalta. Magana ɗaya za mu furta, mu a sako mana malaminmu.
Duniya tilas a barta, hanya da yawa cikinta, da yawa wasu sun azurta.